Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Don da kuɗin shiga muke wannan hanyoyi da ake gani, ba bashi muke ɗauka yadda mutane suke ƙarairayi ba, musamman ma 'yan adawa. Mu bashin 'yan adawa muke biya, biliyan 92 na ɗauka, na samu na gada na bashi, amma ni ban ɗauki bashi ba, kuɗin shiga nake amfani da shi.
Saraki ne uban mai doki, na Aisha marayan zaki, gagara uban mai mulki, turnuku faɗan iblisai, manyan garin mai na tsoronsa, al'umma ana ƙaunarsa.
Da ya kama wannan lokaci kuma a wannan sabon shekara, wanda an ce juma'an da za ta yi kyau daga Laraba ake gani, gashi na dawo daga tafiya, kuma ma'aikata na sun yi aiki tukuru wajen kawo wannan gagarumin wato jari da ya zo daga ƙasan Turai na Ingila, wanda za su kawo babban na'ura wanda za su dinga ƙona datti na cikin garin Bauchi da kewaye, ba sai ana ɗaukansa ana zuba shi a bakin titi ko a gonaki ba, wanda zai kasance da shi za a yi amfani da zamanto dukiya, wato shine power, waste power ko kuma waste wealth. Za a yi taki da shi, za a yi makamashi wanda zai sa wuta garin nan, a samu wuta ba tare da ana samun wani matsala ba. Kuma kamfanoni da suke garin nan wanda suke ambaliyan zuwa, su ma za su siya wannan wutan directly idan muka yi magana da gwamnatin tarayya, wanda na san za mu haɗa kai da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mu taimaka masa, mu taimaka wa kanmu, mu ga cewa abin ƙudurin da yake da shi akan makamashi ya yi amfani. A gaskiya abu ne mai kyau wanda za su kawo dala miliyan 70 su kafa wannan na'ura, wanda shine na farko a lahiyar Afirka bayan na Ethiopia. Kuma na yi ƙoƙarin yin irin wannan a birnin tarayyar Abuja, bai yiwu ba saboda ƙarancin lokacin, an fara da wuri. Amma wannan insha Allahu ba sai an ji abin da ake faɗan gonan datti da ake kira landfill. Kuma mun ba su inda muke zuba dattin, muna da dattin da zai ya kai ma ninkin ba ninke wanda suke nema, da alama abin da suke nema na fili, na lasisi da sauransu, duk za mu iya yi musu cikin wata ɗaya. Kuma za a gama komai a fara cikin wata 3, kuma cikin wata 12 insha Allahu za a gama komai, mutanen Bauchi su fara more wannan abin da aka kawo mana daga ƙasar Turai. Ana kiyasin cewa za a samu yara sama da 2,000 da za a ɗauke su aiki a waɗannan kamfanoni, wanda za su dinga samun wuta mai sauƙi kuma su dinga samun riba, kuɗin shiga ya ƙaru a jihar Bauchi. Don to ta wannan hanya ne za mu samu kuɗaɗen shiga su dinga shigowa, don mutum yana da dama ne zai iya biyan haraji, in kana da kamfani ne za su iya biyan haraji. Saboda haka zai kawo tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasu, kuma mutane su samu aiki, a samu hanyoyin more rayuwa.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara guda ta yi.
Bana tafi bara har da bariyan can ma.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara.